Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Cin Amanar Ruhi, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda wata baiwar Allah da ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin kawo muku. Bayan haddin ya kammala, an baiwa 'yan uwan mamatan gawarsu don a je gida a sallace su, sannan a kai su gidansa na gaskiya, wato kabarinsu. Anwar da Muktar kuwa nan da nan aka nufi asibiti da su domin a ba su taimakon gaggawa. Mahaifiyar Ummi da Asiya su ne suka yi wa Ummi wankan gawa, sosai suka yi ƙarfin hali da ƙarfin zuciya wajen shirya ta cikin likafaninta. Duk da laifin da ta aikata wa Ubangiji, amma da yake Allah mai rahama ne, sai ya nufe ta da samun jama'a masu ɗimbin yawa waɗanda suka sallaci gawarta cikin makara. Hakan nan ta sha addu'a mai ɗimbin yawa a wurin mutane. ‘Ya'yanta da su aka yi komai, suna kuka suna nema mata gafara da rahamar Ubangiji, kowa tausayinsu yake ji akan ƙaddarar da ta afkawa rayuwarsu. Suna na nike da juna, Allah ne kaɗai yake riƙe da rayuwarsu. Amma tsananin tashin hankalin da suke ciki ya kai a ce musu ajali ya sauka a kansu, dan dai lokacinsu bai yi ba ne. Kuma kowane bawa baya ƙetare lokacinsa. Bayan kammala sallah aka ɗauki Halima zuwa gidanta na gaskiya, aka haƙa rami aka sanya ta, aka sa tukwane da ƙasa aka rufe ta ruf. Babu wata ƙofa da aka bar mata domin ta sha iska. Daga ita sai abin da ta aikata, duk da Ubangiji ya wanke ta tunda ta karɓi hukuncinsa tun a duniya, amma duk da haka zaman kabari ba wasa ba ne. Daga nan aka dawo gida aka ci gaba da zaman makoki da karɓar gaisuwa. Mutane na tururuwar zuwa yi wa siyasar gaisuwa, wanda yakan kasa haɗa idanuwa da jama'a saboda tsananin kunyar da yake ji. Duk wannan zaman da ake yi na karɓar gaisuwa da alhajin su Mima aka yi shi. Haka Mimun ma da mominta suna cikin gidan, sai dai tunda aka fara wannan dambarwar bata haɗu da Yasir ba. Wata magana bata shiga tsakaninsu ba. Abubuwa da yawa ne a zuciyarta game da Yasir ɗin, amma shi tuni ya fara ƙoƙarin cire ta a zuciyarsa saboda ya san babu mai bashi ɗiyarsa ya aura yana a matsayin shege. Washe gari bayan Daɗi ya dawo hayyacinsa, ya dage akan sai an sallame shi, daman Shamsuddin ne da Adam suke kula da su. Haka likitan ya ba su sallamar ba don sun gama warkewa ba, jikinsa a ɗanyace saboda azabar duka. Suna fitowa daga asibiti, Daɗi ya dage a kai shi kabarin Ummi da Hayatuddin. Da ƙyar da aka biya gida ya sauya kayan jikinsa wanda duk jini ya ɓata su, shi ma Muktar ya sauya kaya. Haka Anwar ya kwashi yaran suka tafi ziyarar makabarta. Tunda suka durƙusa a gaban kabarin suke kuka da addu'a, Daɗi Anwar zuciyarsa kamar ta faɗo ƙasa don rauni da ciwon da take yi. Halimansa ce kwance cikin kabarinta a matsayin matacciya, haka nan shi ma wata rana zai riski kansa cikin nasa. Abin da bai sani ba shine an jima ne, gobe ne, jibi ne, wannan Allah ne kaɗai ya bar wa kansa sani. Nan da nan zuciyarsa ta kwaɗaitu da sanya tafi neman waɗanda haƙƙinsu ke kansa. Domin ya riga da ya sauke haƙƙin Allah, amma na mutanen da ya zalunta yana kansa. Ba kuma ya san nasa ajalin ya riske shi ba tare da ya nemi gafararsu ba. Haka suka matsa kabarin Hayatuddin shi ma suka yi masa addu'a mai yawa. Amir na gefe ya zabga tagumi, yaran duk yara mai saboda tashin hankalin da ya same shi cikin ƙananan shekaru. Dani da kansa ya jawo Amir jikinsa sannan ya nuna masa kabarin ya ce, mahaifinka ne kwance a ciki Amir, duk lokacin da kai sallah ka riƙa yi masa addu'a a matsayinsa na babanka, kaji? Amir ya fara hawaye sosai yana cewa, a'a Daɗi, ni babana bai mutu ba, kai ne mahaifina Daɗi. Yayin murmushi ya shafa kansa, shi ma hawayen ne ya kuma zubo masa sannan ya daure ya ce, ƙwarai ni babanka ne Amir, amma duk da haka ina so duk lokacin da kai sallah ka saka shi a cikin addu'ar ka shi da ummanka, kaji? Tausayinka nake ji Amir. Ka rasa uwa da uba a shekarun yarinta, amma insha Allah zan zame maka komai a rayuwa. Amir ya rungume Daɗi a hankali cikin ƙaramar murya ya ce, to Daɗi, zan riƙa yi musu a koda yaushe, bari ma ka gani yanzu zan fara. Ya saki Daɗin ya durƙusa a gaban kabarin ya ɗaga hannu ya fara addu'a da harshen Larabci, irin addu'o'in da Asiya ta koyar da su. Daga Larabci kuma ya koma Hausa. Yana ta addu'a cikin kuka, hawaye na zuba yake faɗin, ya Allah ka ji kan ummina da babana. Allah ka saka sa a aljanna cikin rahamarka, Allah ka kyautata makwancinsu, ka yafe musu laifukansu. Addu'ar Amir ta ƙara karya musu zuciyoyi, kowa ya riƙa hawaye, da ƙyar suka iya barin makabartar cikin kuka da kewar Ummi da kuma Dinibi. Ranar kwana 7 da rasuwar, bayan kammala addu'o'i, sai Daɗi ya tara jama'ar da yake ganin maganar da zai yi ta shafe su, sannan ya fara kora jawabi kamar haka. A yau kwana 7 da rasuwar Halima da Hayatuddin. Don haka na tara ku ne a nan domin gabatar muku da wani ɗan jawabi.
Ya ɗan yi shiru, ya sauke ajiyar zuciya. Kowa shi yake kallo, ana sauraron abin da zai fito daga bakinsa. Cikin sanyin murya ya ci gaba da magana. Duk da cewar shari'a ni ta bawa riƙon yaran nan, to ni kuma ina son Shamsuddin da Muktar da Adam. Idan akwai wanda yake da burin karɓar ɗansa a cikin ku, to yayi magana. Ni kuma zan baku ‘'ya'yanku a yau, saboda ni ma a yau ɗin nan ba sai gobe ba zan fita neman afuwar waɗanda na zalunta. To ban sani ba, shin idan na fita zan dawo ko ba zan dawo ba? Shi yasa na tara ku domin na baku ‘'ya'yanku. Sai dai zan ci gaba da zama a mahaifin Amir, tunda shi nasa mahaifin baya raye. Kuma tun ma kafin ya kammala maganar, siyasar suka miƙe a firgice suka nufe shi, suka faɗa jikinsa suna riƙonƙume shi, suna faman rusa kuka. Da ƙyar Yasir ya fara magana cikin kuka da faɗin, ba mu san wani uba a gare mu ba bayan kai, ba mu da wani mahaifi da ya zarce ka a faɗin duniya. Dan Allah Daddy, kar ka guje mu, mun rasa Ummi rashi na har abada. Idan ka guje mu abin zai yi mana yawa, za mu kasance marayu marasa galihu. Kai muke kallo a matsayin mahaifi, kar ka yi kyauta da mu don Allah Daddy, don girman Allah kar ka yi kyauta da mu. Aslam da Mukarram kuka suke yi sosai kamar su shiɗe. Sun rungume Daddyn ƙyam kamar su koma cikinsa. Su kuwa abokanan Daddy kansa a sunkuye, hawaye na zuba a idanuwansu. Daddy ya ɗago kan Yasir daga jikinsa, ya tallafe fuskarsa yana yi masa murmushi ya ce, Yasir, ina son ku, amma tilas zan rabu da ku domin na yi wa mahaifanku adalci, musamman kai Yasir, da na tabbatar Shamsuddin yana matukan son ka, ashe shi tuni yana da masaniyar kai ɗin ɗansa ne, duk da Allah bai nufe ni da haihuwa ba, amma kuma ‘'ya'yana ne. Kuma ina neman alfarma, ko kun koma gurin mahaifanku ku riƙa tunawa da ni, idan tafiyar da zan yi ta kasance hanyar ajalina ku yi min addu'a, sannan ina yi muku wasiya da gujewa ruɗin zuciya da aikata zina. Domin ita jini take bi. Yasar, ku guji cin amana da yaudara, ku guji cusa kanku cikin sha'anin mata, domin su ɗin suna da ɗaukar hankali da hargitsa tunani. Lamarinsu mai girma ne, kar ku sake ko hannun wata ku taɓa in dai ba muharramar ku bace. Ku guji zina da shan giya da dukkan wani aiki na saɓon Allah wanda zai kai ku turbar da na sani ko kuma nadama mara amfani. Kukansu ne ya yawaita, Daddy ya yi ta rarrashinsu yana share musu hawaye, yana tuna mahaifiyarsu. Ba ta barin su su yi kuka shi da yaransa. Kullum fafutukarta yadda za ta sama musu farin ciki take yi, amma yau sun waye gari babu ita a filin duniyarsu. Ya ambaci sunan Shamsuddin da Adam da Muktar akan kowa ya zo ya ɗauki ɗansa. Yaran suka ƙara fasa kuka cikin gigicewa da ɗimaucewa suna rungume Daddyn. Shamsuddin ya girgiza kai ya share hawayen idanuwansa, sannan ya fara magana da cewa, kai ne mafi cancanta da riƙon waɗannan yara. Duk sanda muke musu kafi mu san su Anwar. Da ni da ragowar abokanmu mun yanke shawarar bar maka su daman. Kai ne ubansu kuma kai ne mahaifinsu, kai ne ya dace ka riƙe su halak malak, mun bar maka su wallahi. ‘'Ya'yanka ne, ba mu da wani iko a kansu a yanzu. Kai ne mai cikakken iko a kansu Anwar. Adam da Muktar suka share hawayensu suma, sannan suka yi magana tare da tabbatar da maganar Shamsuddin haka take. Daddy ya so ya yi musu saboda a take ya bayyana musu dalilin cewa ba shi da matar da za ta kula da lamuransu shi da yaran, sannan ya tsorata da al'amarin mata. Saboda kutsa kai da ya yi a al'amuransu shi ne ya jawo masa dukkan matsalar da ya shiga, shi yasa ko sha'awar ƙara hulɗa da mace ma baya yi, balle har ya yi aure ya samu mai riƙe masa yaron, musamman Amir da ya fi rauni da ƙanƙantar shekaru. Yasir ne ya kamo hannuwansa ya riƙe ya ce, Daddy, in dai wannan ce matsalar ta kau, a ran da za a gabatarwa da Ummi hukuncinta, ta riƙo kunne na ta raɗa min wata magana. Abin da ta ce min kuwa shine, Yasir, a ranar da zan cika kwana 7 a kabari na, kar ka bari wannan ranar ta wuce ba tare da an ɗaura auren daddyn ku da Anta Asiya ba. Duk duniya ita ce tafi dacewa Anwar ya aura. Duk wata matsala da za ku shiga a duniyar nan, ku za ta zo muku da sauƙi idan kuna tare da ita. Da gaske Asiya garkuwa ce a gare ku Yasir. Idan ka cika min wannan burin nawa, zan dawwama a makwanci na ina alfahari da kai Yasir. Magana da ta faɗa min kenan a ranar. Kuma ina son sanar da kai na cika wa Ummi na burinta, domin a jiya na yi magana da Anta Asiya bayan kai ruwa ranar da muka yi ni da ita, na yi nasarar samun amincewarta. A yau kuma bayan kammala addu'ar bakwai an ɗaura aurenka da Anta Asiya ba tare da ka sani ba. Wata irin ɗagowa Daddy yayi yana kallon Asiya a rikice, da hanzari ta tashi da gudu ta shige ɗakin ta tana matsanancin kuka. Ikon Allah, Asiya ta rayu tsawon lokaci babu aure har ta fara tsufa. Ashe sai yanzu ne lokacin auren nata yayi, kuma ba kowa ba ne mijin sai mijin Anta Halimanta. Mutumin da ta rayu da tsananin tausayinsa saboda cin amanar da aka yi masa, wanda take ganin girmansa tamkar wani mahaifinta, ashe shi ne wanda zai zama miji a gare ta. Allah kenan, Allah mai yadda ya so a lokacin da ya so. Daddy ritse idanuwansa kawai yayi yana sauke ajiyar zuciya, babu yadda bawa ya iya da nufin Ubangiji mai iko akan komai da kowa. Kawai tsintar bakinsa yayi yana farta, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Tsaye suke gaba ɗayansa bakin motar, sun wadadi rakiya bakin mota ne domin tafiya neman waɗanda ya aikata wa laifi. Kowa jikinsa a sanyaye, suna ta yi masa addu'a. Ya miƙa wa abokanansa hannu suka gaisa suna ambatar Allah ya baka nasara da sa'a cikin tafiyarka. Sosai ya ji daɗin addu'ar, ya juya ya shafa kawunan 'ya'yansa yana yi musu murmushi. Su ma suka ambaci Allah ya baka nasara Daddy, Allah ya sauƙaƙa maka wahalar nema, Allah ya baka dacewa da samun abin da zaka je nema. Bayan ya amsa da amin, sai ya matsa gaban Asiya da kanta ke sunkuye har lokacin kuka take yi, ya ɗan yi murmushi cikin sanyin murya ya ce mata, Asiya ta amana ta. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, maganarsa ta tuno mata da Anti Halimanta. Sai ya girgiza mata kai ya ɗan ɗaga girarsa ya ce, ni ma kin zama amana ta kamar yadda kika zama amanar Halima na. Ba dan sauri nake yi ba, da na tsaya na share miki hawayen fuskarki, amma ki yi haƙuri ki yi min uzuri har na dawo. Yanzu addu'ar ki nake buƙata domin bakin ki mai albarka ne Asiya. Hawaye ne ya kuma zubo mata, da ƙyar ta buɗe baki cikin rawar murya ta ce, Allah ya tsare hanya ya baka nasara da sa'a a fitar da zaka yi. Ya ce amin Asiya ta amana ta. Ya ambata yana murmushi, sannan ya kuma cewa ina neman alfarma, don Allah ki kula da 'ya'yanki kamar yadda kika saba kafin na dawo. Yana gama faɗin haka ya juya ya shige motar ya rufe, ya yi addu'a sannan ya tayar da motar yana kallon su. Suna ta ɗaga masa hannu da addu'a har ya fice daga harabar gidan. A lokacin ne baba mai gadi ya buɗe masa gate ɗin, shi ma yana ɗaga masa hannu yana masa fatan alkhairi. Suna tsaye suna kallon sa har ya fice, da ƙyar kowa ya ja jiki suka koma ciki, zuciyarsu cike da taraddadi. Yasir kaɗai ya rage a tsaye a barandar yana kallon ƙurar motar Daddy. Kusan minti 5 ya kwashe a tsaye sannan ya limshe ido ya juya ya shiga cikin gida. A hankali ya ji ana ambatar sunansa tun daga nesa, zuciyarsa ta tsananta bugu saboda muryar Mimu da ya ji tana ambatar ya Yasir. Ta sake ambatar sunan a lokacin da ta iso dab da shi cikin sanyin murya. Ganin bai amsa ba kuma bai juya ba, yasa ta zagaya gabansa ta tsaya tana kallon fuskarsa da ke sunkuye. A hankali ta ƙara kiran sunansa cikin rawar murya kamar za ta fashe da kuka. Ya Yasir. Sai a lokacin ne ya ɗan ɗago ya kalle ta a fusge. Sannan ya ƙara kawar da kansa da sauri cikin dukan zuciya. Hawaye ne ya fara zirarowa a fuskarta, da sauri ta juya da niyyar tafiya saboda ba za ta iya tsayawa a gabansa yana kawar da kai daga gare ta ba. Zuciyarta gaba ɗaya ta yi rauni. Har ta fara takawa don tafiya, ta ji ya ambaci sunanta a hankali. Ta tsaya cak amma bata waiwayo ba. Sai dai hawayenta da sun wanke fuskarta, da ƙyar ya janyo kafafunsa ya zo bayanta, sannan ya fara magana da sanyin murya kansa a sunkuye. Ki yi haƙuri Mimi, kunyar ki nake ji shi yasa na kasa kallon cikin idanuwanki. A hankali ta juyo tana fuskantar sa a daidai lokacin da ya ɗago idanuwansa cike da ƙwalla ya dube ta suka haɗa idanu. Cikin muryar shagwaba ta fara magana da cewa me yasa ka ƙaurace min yaya Yasir? Me yasa ina ta son ganin ka kai kuma kana gujewa haka? Ina ta so na yi maka ta'aziyar rashin da muka yi amma kana guduna. Ko na yi maka wani laifin ne ban sani ba. Ya girgiza kansa cikin cewa ya ce a'a Mimi, kawai dai ina ta ƙoƙarin cire ki a zuciyata ne. Zan sha wahala ne idan na bari idanuwa na suka ci gaba da karo da ke. Na san na rasa ki Mimi, ba zan same ki a duniyata ba. Shi yasa nake gujewa haɗuwata da ke domin na samu sassaucin sanki da yake dankare a zuciyata. Cikin tsananin tashin hankali ta matso kusa da shi idanuwanta a warwaje. Muryar ta na rawa ta ce, me yasa hakan ya Yasir? Me yasa kake ƙoƙarin cire soyayyata a zuciyarka? Ka daina so na ne? Ya Yasir, ka daina ƙaunata ne? Ya ɗago idanuwansa da suka sauya kala ya dube ta, idanuwansu suka narke cikin juna. So yana huda zukatansu, amma haka ya daure ya furta abin da ke cikin zuciyarsa. Saboda ni shege ne Mimi, na tabbata duk wani uba na gari ba zai bani auren yarsa ba. Dalilin katse shi ta yi jikinta na tsananin rawa, bacin rai ya bayyana a fuskarta sosai. Yana kallanta ta ci gaba da magana cikin fushi. Yanzu ya Yasir ne kake furta wannan maganar mai muni haka? Ka rasa sunan da zaka ambaci kanka da shi sai wannan sunan? Ya tare ta da cewa ba a canja wa tuwo suna Mimi. Hawaye ne ya zubo mata cikin kuka ta ce, ni yau na canja masa yaya Yasir. Idan ka ci gaba da ambatar kanka da wannan sunan zan yi fushi da kai kuma zan yi kuka mai yawa. Ya sunkuyar da kansa a hankali ya ce, to shikenan ki yi haƙuri. Murmushi ne ya ƙwace mata, ta jijjiga kai tare da sauya maganar da cewa ya haƙurin ummanmu. Ya ji zuciyarsa ta sake yin rauni sosai, da ƙyar ya amsa da alhamdulillah. Allah ya ji kan ummi ya sa tana aljanna, Allah ya yafe mata. Mimi ta ambata fuska cike da jimami, ya ce amin nagode Mimi. Ta ce Mimin ka dai ko? Ta faɗa tana kallon fuskarsa. Ya dan murmusa ya kalle ta ya girgiza kai sannan ya ce haka ne fa, ashe Mimi na ce. Ta langabe kai alamun shagwaba ta ce har ka fara mantawa da hakan kenan ko? Lallai na yarda soyayya ta ta fara samun tasgaro a zuciyarka. Tana direwa ya amsa da cewa Duka ƙoƙarin yi wa jaririyar zuciya ta gata ne, na rantse ina son ki Mimi, sai dai na san abu ne mai wuya na same ki a duniya ta. Mimi ta ce, ni da kai mata raba ne takalmin kaza, ta ambata tana kallon cikin idanuwansa. Yayi murmushi yana jin santa na ƙara zama sabo a zuciyarsa. A ɓangaren Anwar kuwa, kamar a mafarki ya ci gaba da kallon Basira da take ƙoƙarin fitowa daga motar. Bayan wanda suke tare ya buɗe mata ƙofar motar, da sauri ya ci birki kamar zai hantsila. Gangarawa ya gefen titi ya sauka yana kallon lokacin da suke shigewa cikin wani supermarket. Ikon Allah, a daidai wannan lokacin Basirar ya fito nema, sai gashi tun kafin ya yi nisa Allah ya haɗa shi da ita a titi. Kamanninta suna nan raɗau akan fuskarta, sai ɗan manyanta da ta fara yi. Jikinsa babu inda baya rawa, ga zufa na yanko masa. Kusan minti 20 yana zaune a cikin motarsa, sannan ya ga Basira ta fito. Namijin yana bin bayan ta riƙe da ledoji masu tambarin supermarket ɗin. Da hanzari ya fito daga motarsa, jikinsa na masari. Ya nufe su daidai lokacin da suka isa gaban tasu motar. Kwata-kwata bata lura da shi ba, sai da ta ji muryar mutum na ambatar sunanta a rikice. Ta waiwayo a hankali, idanuwanta suka fada cikin na Anwar, ta saki baki tana kallon sa da tsananin mamaki. Da ƙyar ta iya buɗe bashi ta ce, "Anwar, ashe zan ƙara ganin ka a rayuwata?" Yayi murmushin ƙarfin hali ya jijjiga kai da cewa, "Ke na fito nema Basira. A yanzu haka gidanku zan je domin a raka ni wurinki, ina son ganin ki ne daman." Ita ma ta yi murmushi ta ce, "Ayya Anwar, ko ka je gidanmu ba za ka tarar da kowa ba, baba da Umma duka Allah ya yi musu rasuwa. Amma menene dalilin nema na da kake yi?" Ya ɗan kalli namijin da suke tare, sai a lokacin ne ta tuna da shi, ta juya ta kalle shi ta ce, "Abdallah, shiga mota ka jira ni ina zuwa." Ya amsa da cewa, "To mama," sannan ya gaishe da Anwar ya buɗe motar ya shige ciki. "Wane ne wannan Basira?" Anwar ya tambaye ta. "Ɗana ne na fari," ta faɗa tana kallon sa. Anwar ya girgiza kai, hawaye ya bullo a idanuwansa, kansa a sunkuye ya fara magana da cewa, "Basira, don Allah ki yafe min abin da na yi miki tsawon shekaru da dama. Na san na cutar da ki a rayuwa, na ɓata miki rayuwa, sannan na guje ki. Na ga ishara a rayuwata da sakayya akan abin da na aikata." Nan ya warware mata dukkanin abin da ya faru da shi, yadda za ta fahimta. Cikin matsananciyar damuwa da hawaye, mutane na wuce su jefi-jefi, amma ba a hango su saboda tsakanin motoci suka tsaya. Ita kanta sai da ta yi kukan labarin da ya bata. Nan da nan ta ji tausayinsa ya kama ta a bisa ibtila'in da ya afka masa. Ta girgiza kai ta share hawayen idanuwanta, sannan ta fara magana da cewa, "Tabbas a lokacin da ka yaudare ni ka ci amanar ruhina, na shiga tsananin damuwa sosai da kuka mara misali, haka ma iyayena. Amma da yake Allah ya dube ni da rahamarsa, cikin ƙanƙanin lokaci bayan aurenka ni ma Allah ya fito min da miji ɗan gaske gadan-gadan, ya fito neman aurena. Yana so na so mai tsanani kuwa, ban rufe shi ba, na gaya masa abin da ya faru da ni. Ya amsa ya ce ya ji ya gani zai aure ni a haka tunda yana so na, kuma abin da ya faru da ni ɗin ba laifi na ba ne. Haka aka yi bikina da Awwal. A ranar farko da ya kasance da ni ma ya ce, "Basira, ban ji alamun an taɓa kusantar ki ba. Wannan kalaman ya daɗaɗa ruhina sosai, ya wanke min baƙin cikin zuciyata da ka dasa min. Tun a wannan lokacin na yafe maka Anwar, domin ko babu komai Allah ya musanya min da mafi alkhairi. Ban ƙara tuna cin amanar da ka yi min ba. Har yanzu kuma ina tare da mijina cikin kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Muna zaune lafiya da 'ya'yan da na haifa masa guda biyar. Ni dai tuni na yafe maka, kuma yanzu ma zan jaddada maka na yafe maka Anwar, Allah kuma ya karɓi tubanka. A yanzu mun zama 'yan uwa. Zan baka lambar mai gidana. Bayan komai ya daidaita zan so ka haɗa ni da Asiya ko don mu zama ƙawaye. Shawarar da zan baka a yanzu ita ce ka gaggauta ɗaukar hanyar zuwa Kaduna wajen mahaifiyar Zulaiha ka gana da ita, domin duk cikinmu babu wadda ka fi cuta sama da Zulaiha. Kuma ina addu'ar Allah ya gafarta wa Zulaiha da Halima da kuma Hayatuddin." Anwar ya rasa irin godiyar da zai yi wa Basira, sosai ya ji daɗin maganganunta kuma ya gode wa Allah da abubuwan da suka fara zuwar masa da sauƙi. Yana fatan ragowar ma su zo masa da sauƙi alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. A nan ya yi sallama da Basira bayan ta yi masa fatan alkhairi da samun dacewa, sannan suka yi musayin lambobin waya tsakaninsu domin zumunci ya ci gaba da ɗorewa a tsakaninsu. Yana kallon ta ta shiga motar, Abdullah ya ja ta suka tafi, ya sauke ajiyar zuciya yana rintse idanuwa, hawayen daɗi ya zubo masa, jiki ya sanye ya shiga motarsa ya ɗauki hanyar Kaduna garin gwamna. Yana tsaye a ƙofar gidan har yaron da ya turo ya fito, ya kalli yaron ya ce, "Tana nan kuwa?" Yaron ya gyaɗa kai yana kallon sa ya ce, "Eh, ga ta nan fitowa wai." Ya shafa kan yaron cike da jin daɗi, sannan ya zaro gudan ₦500 aljihunsa ya damƙa masa ya ce, "Na gode sosai, ungo wannan ka saya alawa kaji." Yaron ya girgiza kai ya ƙi amsa, sai da ƙyar ya karɓa a kunyace yana godiya sannan ya tafi. Mintuna 2 ya ji alamun tafiya bayansa, da sauri ya waiwaya yana kallon mahaifiyar Zulaiha tana doso shi, idanuwanta sanye da wani baƙin glass.
Ga sanda tana dogarawa, da alamun sandar ita ke yi mata jagora. Da hanzari ya isa gare ta, ya kama sandar tare da magana. "Sannan Hajiya," ta amsa da sauri. "Yauwa bawan Allah, kai ne mai nema na ko?" Ya kura mata idanu yana kallon fuskar Zulaiha a fuskar ta. Zuciyarsa ta yi rauni sosai har hawaye ya ciko idanuwansa. Ya girgiza kai ya ce, "Eh, ni ne Hajiya." Ta gyara zaman tabaro ɗin fuskarta da ɗaya hannun, sannan ta ce, "To, da yake idanuwan nawa ba gani suke ba, shi yasa ban shaida ka ba, ni ko muryar ka ma ban gane ba bawan Allah, daga ina kake?" "Hajiya, maganar mai tsawo ce. Takanas na taso zuwa gare ki, da za mu samu waje mu ɗan zauna da zai fi, saboda kar ki gaji da tsayuwa." Anwar ya ambata yana kallon fuskar ta. "Ikon Allah, to babu laifi, bari mu gani." Ta ɗan ja da baya ta leƙa zauren gidan, ta kwala kiran wata mai suna Zainabu. Can na jiyo muryar wata yarinya ta amsa, sannan ta fito da sauri inda muke. "Ga na Hajiya," yarinyar ta faɗa. "Da ko tabarma mai ɗan kyau ki shimfiɗa mana a zaure. Kin ga baƙo na yi kuma bai kamata a bar shi a tsaye ba. Ki taho masa da ruwan sha, kin ji?" Yarinyar ta amsa da to, sannan ta waiwayo ta kalle ni ta gaishe ni ta juya cikin gidan. Tana wucewa Hajiyar ta ce min, "Tun bayan da na haɗu da larurar idanuwan nan, yarinyar nan ita ke min komai. Zainabu kenan, ɗiyar ƙanina ce." Anwar ya girgiza kai da faɗin, "Allah sarki," tausayinta na ninkuwa a zuciyarsa. Ta cire tabarau ɗin fuskar ta, hawaye na zuba a matattun idanuwanta kamar an buɗe famfo. Lokacin da Anwar ya gama gabatar mata da ko shi wane ne, da sandar hannunta take nuna cikin kuka ta ce, "Da gaske kai ne a gabana Anwar? Da gaske kana nan da ranka da lafiyarka, babu abin da ya same ka a rayuwa? Hakan ya nuna cewa mummunar addu'ar da nake maka a kullum Allah bai amsa min ita ba kenan. Duk wani hali da na faɗa kai ne musabbabi Anwar. Ko rashin idanuwa na ya faru ne dalilin yawan kukan rashin Zulaiha ta. Tunda na rasa ta na rasa komai, bala'i da masifa suka yi ta afka min, ba don komai ba sai rashin kula da tarbiyyar Zulaiha da na yi. Na nuna mata gata, na bar ta a sake, ba kwaba ba harara, ba na son damuwarta, sai abin da take so zan yi mata. Na ɗauki son duniya na ɗora mata. A ƙarshe na rasa ta saboda sakacina. Anwar, ba ranar da zan wayi gari ban maka mummunar addu'a ba, domin Zulaiha ta rasu da bakin cikinka da soyayyarka. Me yasa ka ci amanar ruhin Zulaiha? Me yasa ka yi sanadiyar mutuwar 'yata ƙwaya ɗaya tala duniya?" Anwar ya fashe da kuka matsananci, ya gurfana a gaban mahaifiyar Zulaiha take kuka sosai. Cikin raunin murya ya fara magana da cewa, "Na zo gare ki ne ina neman afuwa a madadin marigayiya Zulaiha. Hajiya, na ga sakayya a rayuwata akan mutanen da na zalunta na cuce su, domin ba Zulaiha kaɗai na yaudara ba, duk da dai Zulaihan ce kawai ta rasa ranta a dalilin cin amana ta." A take ya zayyana wa Hajiya dukkan abin da ya faru da shi kamar yadda ya zayyana wa Basira cin amanar da ya yi da wadda aka yi masa, har zuwa haddin da ya hau kansa da mutuwar matarsa. Cikin kuka ya ci gaba da cewa, "A yanzu wurinki na zo domin ki yafe min, domin na ga ibtila'i da jarrabawar rayuwa, na ga sakayya a duniya ta fiye da abin da na aikata. Dan darajar manzon Allah Hajiya, ki yafe min. Tun jiya nake yawo a garin nan, da kyar na samu gidan nan. Saboda gidan kun da na sani na je aka ce min wai kin siyar da gidan kin tashi, shine aka kwatanto min nan din, nake ta yawon nema sai yanzu na samu gidan. Ki tausaya min ki yafe min laifuka na da na aikata a gare ku, ko zan samu sassauci." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.